أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، على آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1446, daidai da 5 ga watan March, miladi Annabi Isa 2025. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu ci gaba da karanta Alƙur'ani da fassarar shi gwargwadon fahimtar mu da kuma fahimtar magabata. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma fahimta, albarkan manzon Allah. Karamakallah, bismillah.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah ya turo tambaya yana cewa kamar wanda ya kasance yana yin azumi sai rashin lafiya ta kama shi, sai ta kama har an yi mishi allura. To shi ne ke tambaya matsayin azuminsa zai kasance.
Allura a zahirance ba ta karya azumi saboda ba abinci aka ba mutum ya ci a bakinsa ba. Wa kullu ma wasala ila al-ma'idati, abinda duk zai sadu zuwa uwar hanji, to wannan shine abin da yake karya azumi. Amma allura, tunda larura ce ta rashin lafiya ta kama, wannan ba ta daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Illa dai kamar yadda aka sani, akwai allura ta abinci wadda ake wa mutum allura a madadin abinci. Mutum za a yi mashi allura amma ya ji ya ƙoshi, ba shi da buƙatar abinci. To wannan ita ce malamai suka ce tana karya azumi. Domin dama shi azumi ai ana so ne mutum ya bar ci da sha da kusanta iyali, domin wannan yunwar da zaka ji da ƙishirwar shine ibada. To idan aka yi maka wani abu da zai maye maka abincin nan, da shi ma malamai suka ce wannan allura za ta iya karya azumi. Haka kuma akwai masu shan ƙwayoyi, su ma ƙwaya ce amma tana ɗauke da sinadarin abinci, wanda in ka sha ta za ta ɗauke maka yunwa, ba za ka ji yunwa ba kwata-kwata. Da shi ma malamai suka ce shi ma wannan bai halatta ga mai azumi ya sha ba, saboda zai zama hikimar da ake so a samar ta azumin kai ba za ka fahimci wannan hikimar ba. Shi addinin musulunci da abin da kaga yayi akwai hikima a cikinsa. Amma abin da ake so shine ko ka gane hikimar ko baka gane ba, kai dai ka yi abin saboda Allah ne ya ce a yi, kawai ka bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka daga cikin hikima ta yin azumi, za ka ci da safe ko in ce da asuba, ba za ka ƙara ci ba sai kuma da magariba. Wannan ƙishirwar da za ka ji da yunwar da za ka ji za ta sa ka gane lallai ko da azumi ya wuce, za ka gane lallai talakawa da suka rasa abinci ga yanayin da suke ciki, don kai ma ka zama kana tausaya musu. Idan kai mawadaci ne baka da matsala abinci, wannan yunwar da ƙishirwar za ta sa ka gane ko ka ji ko ka ɗanɗani abin da waɗanda suka rasa abinci suke ji, da haka wannan zai sa ka samu tausayi a cikin zuciyarka. Saboda haka azumi bauta ne na Allah, duk wani abu da zai wato kawo matsala a cikinsa ba a so. Amma yin allura ba ta karya azumi, musamman tunda larura ce. Sai dai kawai abin da malamai suka ce saboda ladabi, akwai allurar da za a ce maka a yi ta sau ɗaya a rana. Domin so samu ne sai ka sa ta a ringa yi ma da daddare don ka kuɓuta da dukkan wani kokonto. Saboda an ce daga cikin allurai akwai wadda in kai za ka iya jin ɗacin abin a cikin maƙoshinka. Wannan duk abu ne na fannin ka tsaya kai ladabi, amma dai allura a taƙaice ba ta karya azumi saboda larura ce. Wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu yana ta yin magana akan Yahudawa da Nasara, musamman saboda irin yanda wato yake suke da haɗari a cikin al'umma. Ƙur'ani ya sauka shekara 1400 da wani abu, amma mu da Allah ya kawo mu a wannan ƙarni muke rayuwa, da abin da Alƙur'ani yake faɗa na sharrin Yahudu da Nasara, gashi muna ganin shi ƙiri-ƙiri na zaluncin su da ƙin gaskiya da son su ɓatar da mutane da irin kafircin da suke tattare da shi. Ba Yahude da ba Nasare akan biyan buƙatar su, rayukanka kowaye kai, to ranka ba komai ba ne su a gurinsu. Ba Yahudi akan biyan buƙatarsa in za a kashe mutum 1000 bai damu ba, shi abin da baya so shine shi kada a taɓa shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya ne a lokacin da Yahudawa suka kira Huzaifa ibn al-Yaman da Ammar ibn Yasir, suke kwaɗaita musu shigowa addinin su na Yahudanci. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadda da'ifatu min ahli kitabi, wasu jama'a daga cikin ahli kitabi, ma'ana Yahudawa kenan, suna so ko suna buri ko suna kwaɗayin law yudillunakum, suna so lallai ina ma dai su ɓatar da ku. Ma'ana ɓatarwa shine idan ka ba addinin musulunci ka shiga addinin Yahudanci ko Nasara, to ka ɓata. To ba su da buri sai su ɓatar da musulmi ya shiga addininsu. Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suke ɓatarwa sai kawunansu, domin ɓatan su da zunubin su yana nan a kansu. Sannan duk musulmi da yake mai imani ba za ka same shi yana sha'awa ko da wasa barin addinin musulunci, ballantana ya shiga wani addini wanda ba shi da tabbas a kansa ba. Allah ce wa ma yash'uruna, amma ba su san haka ba. Su ba su san cewa kansu suke cuta ba, kansu suke batarwa ba. Allah ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ma'ana Yahudawa da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah, ayoyin Alqur'ani da kuma ayoyin Allah da ya saukar a cikin littafanku, wanda ya bayyana sifofin manzon Allah har ma da sunan manzon Allah, amma ku kafirce. Allah ce dan me kuke kafircewa wa antum tashahadun, alhalin cewa ku kun shaida, kun tabbatar, kun san cewa addinin musulunci gaskiya ne, Alqur'ani gaskiya ne, sannan littafanku sun zo da maganganu akan wato Annabi Muhammadu Amma kuna ɓoyewa, kun san da haka, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah? Allah ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batili, dan me kuke cuɗanya gaskiya da ɓanna da ƙarya? Ga gaskiya ƙiri-ƙiri amma sai ku canza ta, ku cakuɗa ta da ƙarya. Wa taktumuna al-haqqa, sannan kuke ɓoye gaskiya da abin da ya zo a cikin littafanku na kamannin manzon Allah, wa antum ta'lamun, alhalin ku kun sani cewa alqur'ani gaskiya ne, annabi Muhammadu gaskiya ne, amma kuna ɓoyewa, kuna cakuɗa gaskiya da ƙarya. Me yasa kuke yin haka ne ya ku Ahlul kitabi? Wannan kuma al'ada ce ta Yahudu da Nasara, har yanzu akan wannan suke. Haka kuma duk wanda yake ɗauko hali irin nasu, shi ma zaka samu akan haka yake. Allah ce wa qala ta'ifatun min ahli kitabi, wasu jama'a daga cikin ahalin littafi, ma'ana Yahudawa kenan, sun faɗa suke gaya wa muminai, aminu billazi unzila ala allazina amanu, wato wa qala ta'ifatun min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari. Wasu jama'a daga cikin Yahudawa saboda makircinsu sun kira musulmi akan su koma Yahudanci, ba su koma ba. Sun yi dabaru, sun yi kulumbutu, sun yi abubuwan duk da za su iya, ba samu nasara ba. Sai suka zo da wata dabara, sai suka tara wasu Yahudawa daga cikinsu, misali manya-manyan Yahudawa malamai daga cikinsu, sai suka tara ƙanana-ƙananan, ma'ana jahilan cikinsu, sai suka ce aminu billazi unzila alal ladzina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar a bisa waɗanda suka yi imani, ma'ana alƙur'ani, wajahan nahari, a farkon wuni, kamar da safe, ku je ku yi imani gurin manzon Allah, ku ce kun musulunta gaba ɗaya, ku je gurin manzon Allah. Sai ya ce waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Amma idan yamma ta yi, sai kuma ku ce kafirai ne ko kun kafircewa manzon Allah, la'allahum yarji'una. Idan aka yi haka, watakila su muminai wato za su dawo su ma su rabu da nasu addinin su dawo naku. Hikimar su a nan shine, idan aka samu mutane kamar Yahudawa mutum 20 suka zo gurin manzon Allah suka ce sun musulunta, muminai za su farin ciki ko ba za su yi ba? Za su ji daɗi. Idan suka yi farin ciki suka zo suka musulunta, su zo gurin muminai, to menene kaza, me hukuncin kaza, duk an gaya musu magana akan abin da ya shafi addini. To sai sun bari can da yamma sai su dawo gurin wa'annan mu'minin, sai kai, wannan addinin mun gane gaskiya ba shi da wani amfani, duk bata ne a cikin sa, haka mun bar wannan addinin. Hikimar su a nan shine, kuma da kuka yarda da addinin sai ku ce a'a, to ai wa'annan suna da littafi, wa'annan sun fi mu sanin gaskiya, sun fi mu ilimi, mu ma bari mu kafirce tare da su. An gane ko? Shine hikimar. Saboda shi ba Yahude duk wata dabara da zai yi domin ya cutar da kai, ya raba ka da addinin ka, sai yayi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala cikin Alqur'ani yake cewa waddal ladzina kafaru, waddal ladzina waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so a ce ku kafirce wa Allah kamar yadda suka kafirce, da ku da su sai ku zama duk ɗaya. Allah ya kiyaye. To kaga wata dabara ce suke yi. Allah ce Allahum yarji'un. Allah tabaraka ta'ala ce wala tu'minu, na aka tsaya ko? Bismillah.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul inna huda hudallahi an yuti ahadun misla ma utitum aw yahajjukum inda rabbikum qul inna al-fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim.
Wa min ahli kitabi man ta'amanu bi qindarin yuwaddihi ilayk. Ba karanta wannan ba ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa har yanzu yana magana akan Ahlul kitabi, yana magana da al'ummar Annabi Muhammad. Suka ƙara faɗa kuma suka ce wala tuminu, kada ku gaskata, kada ku yi imani ga kowa illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda ya bi addinin ku ya dace da son zuciyarku. Qul lahum ya Muhammadu, sai Allah ya gaya masa ya manzan Allah, innal huda hudallahi, haƙiƙa shari'a dai shari'a ta Allah ce, kuma shari'an nan shine addinin musulunci. Duk wanda ya saba addinin musulunci to wannan batacce ne. An yi wuta ahadin misla ma utitum aw yahajukum inda rabbikum, shine ma Allah ya bayar da wani abu ga wani mutum ɗaya misalin kwatankwacin abin da aka ba ku na littafi. Ita shari'a ta Allah ce, kuma Allah shine ya ba wa manzan Allah kwatankwacin abin da aka ba ku na littafi, kuma an sauka muku da attaura, an sauka da mutanen Annabi Isa Injila. To Allah ya sauka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, shine an ba shi kwatankwacin abin da aka ba ku. Saboda haka aw yahajjukum inda rabbikum, ko kuma shi wannan alqur'ani da wannan addini na manzan Allah da kuma muminai da suke kansa, to zai zama shine mai rinjaye a gurin Ubangiji ku ranar alkiyama, domin shine addinin gaskiya, wanda ya bi shi shine yake kan daidai, wanda ya karkace masa shine yake kan bata. To saka tunda Allah ya ba wa manzan Allah kwatankwacin abin da Allah ya ba ku na littafi, ko kuma naku littafin ya yi expire, to wajibin ku shine ku bar naku ku dawo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine addinin da zai zama tsira ranar alkiyama a gurin Ubangijinku. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, inna lafadala biyadillahi yutihi man yasha. Haƙiƙa falala dai da fifitaka da fifiko suna nan a wajen Allah, yutihi man yasha, shi yake ba da su ga wanda ya so, kuma shine ya so din ya ba manzan Allah. Ba kuma wanda ya isa ya hana, ba kuma wanda Allah zai shawara da shi. Naka falala ta Allah ce, kuma shi ke ba wanda ya so, kuma shine ba manzan Allah. Wallahu wasi'un alim. Haƙiƙa Allah mai yalwaci ne, mai yawan falala ga kowa da komai, alimin masani ne da dukkanin al'amuransa gaba ɗaya. Yaftasu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓantar wanda ya so da rahamarsa, shine ya keɓanci rahamarsa ya sanya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya sanya ta ga mu mu'mine muka zama muna cikin rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim. Hakika Allah ma'abocin falala ne mai girma. Allah ka haɗa mu a cikin falalarka. Sai Allah ya ce mi.
ومن أهل الكتاب من تامنه بقنطار يوده إليك ومنهم من إن تامنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفي بعهده واتقي فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يوده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بل من أوفي بعهده واتقي فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله Wa aymanihim samanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min ahlil kitabi. Anan zaka gane adalci irin na Allah da kuma adalci irin na Alƙur'ani, duk da sharrori na Yahudu da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ta faɗa mana a daidai wannan guri, amma sai gashi a sanadin wani daga cikin Yahudawa wanda ake kiran shi Abdullahi bin Salam, wani mutum ya ba shi ajiyar kuɗi, wato ukiya ta zinare 2,200 ya ajiye mishi. Lokacin da ya nemi a bashi, ya bashi ita kamar yadda yake, babu gara babu zago. To amma a sanadiyar wannan mutum guda ɗaya sai da Allah ya kawo aya sukutum ya ce wa min ahlil kitabi, haƙiƙa daga cikin ma'abota littafi su ne Yahudawa, man in ta'amanhu biqin darin yuwaddihi ilaika. Idan akwai wanda in ka bashi amana da dukiya mai yawa, qindarin wa atahum ihdahunna qindaran, ɓangaren sadaki ma ga Allah ya ambaci qindar, mana dukiya mai yawa wadda ba iyakance adadinta ba. To shi Allah ya ce yuwaddihi ilaika, za su dawo maka shi zuwa gare ka saboda amanarsu, kamar irin su Abdullahi bin Salam wanda gashi ba Yahude ne amma mutumin kirki ne. Saboda haka wa minhum, daga cikin su kuma akwai masu hali irin nasu, man in ta'amanuhu bi dinarin la yuwaddihi ilayka. Idan ka bashi amana ka amince masa akan dinare ƙwaya ɗaya, la yuwaddihi ilayka, ba zai iya dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka tsaya ka dawwama a gare shi, ka tsaya tsayin daka, ka sa mishi ido dan kada ya cutar da kai, sannan ne fa za ka iya samu ya dawo maka da wannan dinarin ƙwaya ɗaya. To wanda dinari ƙwaya ɗaya ya kasa dawo maka da shi ka sa ido, me kake tsammani idan dinari 10 ko 1000 ya shiga hannunsa? Kaga sai da ta yi kenan. A nan za mu gane cewa a cikin mutanenmu yanzu akwai masu halin Yahudawa da yawa. Domin yanzu akwai wanda ko kasuwa kake da shi, to yana yin kasuwanci da kai ne, amma yana fako dukiyarka ta shiga hannunsa. Akwai wanda zai iya tara ka, ka bashi kuɗi ko ka bashi kaya na kasuwanci ya dawo ma da su, ka ƙara bashi ya siyar ya dawo maka da su, amma target ɗinsa so yake sai ka zo iya wuya. Ran da ka bashi kaya masu yawa sai ka neme shi ka rasa. To kaga wannan halin Yahudawa ne, amma da yawa musulmin mu suke ɗauka suke, Allah ya kiyaye. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce a cikin sa akwai wanda shi kuma ko dinare ɗaya ka bashi ba zai dawo maka da shi ba sai ka yi da gaske. Zalika bi annahum, wannan kuma ya faru ne saboda gaskin su akwai masu cewa qalu, suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabil, ai su suna ganin ba su da wani zunubi dan sun cuci mutumin da yake ba Yahude ba. In dai sun cuci Balarabe ko sauran mutane gama gari, to suna ganin sun ci banza, kamar yadda suke a yanzu. Kullum ina ba da misali abubuwan da suke faruwa yanzu, za a ga Bayahude ya je ya kashe mutane, ya kashe mutane, ya kashe mutane, amma za ka ji shiru, da Yahudawan da Nasara abokansu za su yi shiru. Amma daren da aka kashe Bayahude ƙwaya ɗaya, ko aka kashe wani wanda yake bin addinin su ƙwaya ɗaya, yanzu ne za su cika duniya da surutu. Saboda me? Bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, suna ganin duk wanda ba su ba to ransa ba komai ba ne, dukiyarsa kuma in sun ci sun ci banza. Allah ya kiyaye. Haka al'adar take, kuma da yawa mutane akwai wanda suka ɗauki wannan. Wa yaquluna ala Allahi al-kaziba, suna faɗan magana suna dangana ta ta ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa hum ya'lamuna, alhalin su sun san cewa su maƙaryata ne. Abinda Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, manzanninsu ba su faɗa ba, amma sai su ƙirƙira su faɗa, kuma sun san ƙarya suke yi. Bala, Allah ce haka ne, wannan abu haka yake, halin su ne. Man Aufa bi ahadihi, duk wanda ya cika da alƙawarinsa wanda ya wa Allah Tabaraka wa ta'ala na ba da amana ga suka ringa canza kamannin Annabi Muhammadu da irin abin da Allah ya faɗa a cikin Attaura, suka ringa canzawa suna ƙarya. Idan suka duba cikin littafin Attaura suka ji an ce Annabi kyakkyawa ne, aka ce Annabi madaidaici ne, ba dogo ba ne ba gajere ba ne, sai su goge wannan ayar, sai su ai Annabi zan kalele ne. Kaga da ka gan shi ba zan kalele ba, sai ka ce me?
Ba shi ba ne. Idan aka ce annabi idanunsa manyan manya ne, sai su goge, sai ce idanun wannan annabi ƙarshen zamanin ‘yan muci muci ne. Idan aka ce annabi yana da dogon hanci, sai su rubuta su goge wasu ce yana da ƙaramin hanci. Haka suka ringa caccanza, kai bai hude dan iska ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya akan su. Kuma su Yahudawan da suke wannan abin biyan sa ake yi. Shi bai Yahudi a duniya in dai zaka ba shi kuɗi ba abin da ba zai ba. Shi sa duk wanda kaga ya fiye masifar son kuɗi, to wannan ya ɗauko hali ne irin na Yahudawa. Shi ba Yahudi abin da ya sa a gaba kawai kuɗi. To kuɗi ake ba su, sai su ringa caccanza abin da Allah ya faɗa a cikin Attaura ko a Injila. Allah ce innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi, wa'annan da suke siyarwa suke caccanzawa da alƙawarin Allah da ya a cikin su na imani da manzon Allah da irin abin da Allah ya rubuta da kuma caccanzawa akan amanoni, wa aimanihim da kuma rantsarantsan su, suna siyarwa su rubuta abu su rantsuwa a biya su dan wai a yarda da su. Ka san idan mutum ya kai sharri a cikin sharri, to sai ga hakansa yana wa sharri. Idan mutum ya kai masharranci, to ba zai cika masharranci ba sai ya yi wa kansa. Kamar mutum ne mugu, duk inda mugu yake za ka ga idan mugunta shi ta kai mugunta sai ya yi wa kansa mugunta. Na taɓa jin wani mutum wanda yake sanya wani sharri ƙazafi, yake ba da labarin ai wannan mutumin yana neman maza. Ka san dai ba sharrin da za a yi mutum irin wannan ko? Da sai wani ya ce kai wane, ka ji tsoron Allah, yanzu wannan mutum mutumin kirki za ka ce a neman maza? Wai dan a yadda sai ce to ai shi yayi ma da shi. An gane? Wai shi da kansa ma ya neme shi yayi da shi. Kaga mai dan a yadda. To haka masharanci yake. Shi masharanci baya cika masharanci sai ya kansa sharri. Allah kiyaye mu. Allah ya tsare mu daga sharrin mutum da na aljani. To su Yahudawa haka suke, inda zaka ba su kuɗi za su, to shine Allah ya ce to wa'annan da suke siyarwa samanan qalilan, da kuɗi ɗan kaɗan, domin ko biliyan nawa aka baka ka canza gaskiya ka mai da ita ƙarya, ko biliyan nawa aka baka ka canza abin da zai halakar da kai a lahira ka sha wahala, to wannan abin duk yawansa sunan shi samanan qalilan, domin za ka yi amfani da shi ne iya rayuwar da za ka yi ta duniya. Ita kwa rayuwar duniya ka kaddara ka shekara 100 a duniya ko shekara 200, to daga ran da aka binne ka a kabari baka san iya shekarun da za ka yi ba kafin ma tashin alƙiyama. Yau da ake wannan magana akan su duka sun mutu. Yau da wafatin manzo Allah ana magana shekara 1400 da wani abu. To ana ce sun ji daɗi da kuɗin da aka ba su na shekara 30 ko 50 ko 100 ma, ina jin daɗin yake? Kaga zama samanan kalilan. Sai Allah ce to wa'annan mutane ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati, ba su da wani rabo kuma a lahira. Kai ba ma wannan ba, wala yukallimuhumullahu, ranar kiyama Allah ba zai magana da su ba, zai zance da su ba saboda fashin da ya da su. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai duba a gare su kallo irin na jin kai na rahama ba. Yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗi kuma ta tabbata a gare su. Iya a ce Allah ba zai magana da su ba, ba zai saurare su ba, ba zai musu duba na jin kai ba, ba zai tsarkake su ranar kiyama, a ce a bashi iya nan. Ai kai ma ka san sauran abin da zai biyo baya. Amma sai Allah ya ƙara ce walahum azabun alim, sannan kuma azaba mai raɗaɗi kuma ta tabbata a gare su. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mai
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.